Gaskiya ne, alhamdulillahi, yau majalisar dattijai ta ƙarasa aikinta na tabbatar da dokar da za ta kafa cibiyar ko kuma babban asibitin gudanarwa wanda gwamnatin tarayya dukkanin jiha take yin sa guda ɗaya, amma aka samu wasu jihohi kaman guda shida ko bakwai a Najeriya wanda ba su da irin wannan cibiyar, wato Federal Medical Center. A majalisa ta tara, ɗan majalisa Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya zo da ƙuduri akan a yi wannan cibiya a Kano, a Kano ɗin kuma a yi ta a Rano. To dole yana neman wanda zai kama, domin tsarin dokokin Najeriya idan irin wannan dokar ce, to ba za ta tabbata da majalisa ɗaya ba, sai dole ɗaya majalisar ma ta yi, ko kuma wannan tana yi, wannan tana yi. To a wannan yanayi tunda ya fara, shine na jira ya gama. Daga gamawa sanda muka shigo kuma ya turo ta nan majalisar dattijai. Da ya turo ta muka fara aiki a kanta. Tun ƙarshen shekarar bara aka so a ƙarasa, amma dai da wasu wanda suke da wasu matsaloli aka koma aka gyara. To jiya dai ranar 15 ga watan 10 na 2025 majalisa ta yarda da wannan doka cewa a yi wannan cibiya a garin Rano a jihar Kano, wacce za ta zama ita ce take wakiltar cibiyar jihar Kano. Mun zaɓi Rano saboda abubuwa da dama, kuma mun yi convincing sauran sanatoci sun yarda cewa yin ta a Ranon yana da matuƙar amfani da tasiri, domin cibiyar ba wai ta garin ba ce, ta yanki ce ko kuma ta jiha. Za ta zama ƙanwar Aminu Kano Teaching Hospital. To yanzu abin da ya rage mana shine shugaban ƙasa ya sa hannu akan dokar, wanda tun cikin waccan shekarar ni da shi ɗin dai mun je mun zauna da shugaban ƙasa, mun roƙe shi, kuma ya tabbatar mana da cewa matuƙar abin ya zo shi gabansa muka gama, muka sami yardar majalisun guda biyu, shi kuma zai sa mana hannu. Saboda haka ina da yaƙini in Allah ya yarda nan da wata ɗaya kwana 30, kamar yadda doka ta tanadar, zai sa mana hannu. Daga nan kuma za mu nemi ko kuma muna neman gudunmawa da haɗin kan kowa, da gwamnatin jiha da masarauta da attajirai da sauran dukkanin masu faɗa a ji a wannan yankin koma da jihar Kano, su zo domin tabbatar da wannan cibiya ta lafiya, wanda ba ƙaramar nasara ce a wajenmu ba samunta. Ina taya mutanen murna na samun wannan nasara, ina taya shi abokina Honorable Kabiru murna da godiya a gare shi yadda shi ya faro wannan abun. Kuma alhamdulillahi na ji daɗi da Allah ya sa a lokaci na mu kuma ta ɓangaren majalisar dattawa muka gama. Kuma muna godiya ta musamman ga shi shugaban ƙasar Najeriya da iya cewa zai sa mana hannu, da kuma 'yan uwanmu 'yan majalisa wanda suka tabbatar da wannan abu ya yiwu, musamman a wajenmu shi mataimakin shugaban majalisar dattijai ta ƙasa, Sanata Barau Jibrin, da abokin aiki na Sanata Hanga, da sauran sanatoci da suka kama mana wannan abu ya zo shi ya tabbata. Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske da saura, kuma muna sake kira ga jama'a cewa su yi amfani da wannan damar wadda za ta zama dama ce ta dindindin. A ƙarshen na ganin cewa ni alhamdulillah ko zuwa yanzu aka ce an ɗabbaka wannan center, an yi Federal Medical Center a garin Rano, ni ko wannan alhamdulillahi mun gama da abin da nake kallon ɗaya daga cikin manufofi da abin da nake kallon an bar mu a baya. Mun ci nasara akan wannan, alhamdulillahi.